Miladiya. Ga mu a nan Mu'assasatu Uwaisul Qarni ƙarƙashin jagoranci Zubair Abu Awam, ba don komai ba don mu taya 'yan uwanmu a tunatar da junanmu game da munasaba ta da aka cewa goron sallah. Hakikanin gaskiya, a Sheikh Muhammadu Marafa ya yi muna karatu, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma abun da ya faɗi su daina, illa dai da yake ya ambata wasu, sai in tsallake waɗanda ya ambata, sai in tunhaye ko in cika, da yake Basakkwace ɗaya san tunhayewa, sai in cike da abin da bai ambata ba. Kuma ya yi muna ƙoƙarin ya fassara muna ahli sunna ta hanyar kalimar lugar Larabci da sauransu. Duka wannan zan tsallake shi tunda alhamdulillah ya faɗa. Saboda wasu samun wasu shubhohi na 'yan bid'a da suka ambatawa game da ahli sunna na danganta kalimar ahli sunnati wal jama'a ƙungiya ko sabon suna, ko kai ma ai ɗan bid'a hake tunda ka ce ahli sunna wal jama'a. Cikin Qur'ani kaffa kula min alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa bi rabbin nas babu ahli sunnati wal jama'a. To shi ka sa kila ɗan yi waiwayi maganin mantuwa a ɗan tunatar, duk da shi wanda ka musu ba yadda ya kai ba, don in ya yadda to ba musu ya kai ba, amma tun da musu ya kai to ba yadda. Kuma cikin hikimar Allah, duk abin da mutum ka musu tare da cewa san daidai na, to sai Allah ya toshe masa basira ya kasa ganewa. Bari mu ɗan yi waiwaye kaɗan, mu koma tun zamanin annabawan Allah, tun daga annabi na farko, Annabi Nuh, kama kama zuwa Annabi Hud, Annabi Salih, tafi zuwa Abul Anbiya, Annabi Ibrahim alaihi salam, da sauran annabawan da suka zo a zuriyarsa, in ma zuriyar Ishaqa alaihi salam, irin shi Ishaqa din, irin su Yaqub, irin su Yusuf, kama kama har Musa, har Isa, har Harun da Isa da Zulkifl da duka, ko ka kuma ɓarayin Annabi Ismail alaihi salam, wanda shine annabin ƙarshe fita a zuriyarsa. Kamun zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku kula akwai wani abu. Dukkanin annabin da ya wuce, sai an samu wasu 'yan baya sun lalata addinin, sun shirɓace shi. Hasali ma ya kai ɓata addinin, har addinin na farkon na annabin ya shafe daga doron duniya, ya shafe gaba ɗaya, sai Allah ya tadda wani manzo. In mu annabin ɗin ya zo ya tabbatar da addinin bayan wucewarsa, kuma sai mabiyan na ƙwaron idan suka wuce, sai a samu 'yan baya su zo su lalata addinin ta hanyar surka shi da wasu abubuwan nasu na son zuciya ko shirka ko kaza ko kaza, har addinin kaɗan kaɗan kuma har shi ma ya ɓace, sai a aiko wani annabi. Na san wannan karatu kowa ya san shi. To sunna Allah ta tabbatar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshe. To idan kuwa shine annabin ƙarshe, to addini ne bai taɓa ɓaci ya lalace ko ya shahe gaba ɗaya, shikenan ya zan babu shi. Dole sai an samu wasu waɗanda za su tsare wannan addinin a kowane hali, a kowane lokaci. Tunda dai Allah ya kira Annabi Muhammad wa khataman nabiyyin, annabi ya ce la nabiyya ba'di, to lalle babu wani jiran mu jira wani annabi wanda zai zo ya katangance ko ya hana gurɓacewa addini ko wani abu. A'a, cikin al'umma shi Annabi Muhammad za a tadda masu wannan aikin. An fahimci wannan? Kan haka, su waɗancan annaba da sun ka gabata ba a ba su wani abu ba, tunda Allah ya hukunta cewa idan addini ya lalace ko ya ɓace, kawai su ta hidin za a kawo wani annabi. Shi yasa ba a ba su wani wata formula ko wata ka'ida ko wani abu za ka iya kiran shi a aron magana rigakahi na ga yadda za ku yi addinin kai ya ɓace. In Allah bai ba da wannan garantin ba. Bai ba da garanti ga Attaura ba na cewa ba a lalata ta, ba a yi mata surkulle, ba ta ɓacewa.
Bai ba da garanti ga Injila ba, bai ba da garanti ga Azzabura ba, Suhufi Ibrahim ba su da garanti, sai su ɓace fit kuma riga an gama, kuma ba koma ganin su. Hatta da Attaurar da Injilat, sai dai ka ga wani abu da aka cewa ita ce, amma hakikatan an juya. Ina jin kun san da haka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na annabin ƙarshe, Alƙur'ani a matsayinsa na littafin ƙarshen da Allah maɗaukin sarki ya ɗauki alƙawalin tsarewa, inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun, sai ya zama aka kawo wasu abubuwa da za su zama matsari ga addini. Na farkon dai, Ƙur'anin za a tsare shi. Maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake fassara ne ga Alƙur'ani, su ma za a tsare su. Al'ummar da za su yi riko ga wannan addini suna taririyarsa har tashin alkiyama, su ma za a same su, za a tsare su. Wannan kila za ku hararo, shi ya hukunta dole za a samu wasu bayan wucewa annabin nan, Annabi Muhammad, bayan wuce waɗannan generation na tare da shi, na kusa da shi, su Abubakar, Umar, Uthmanu, Ali, har zuwa na ƙarshen su kutal. Bayan sun wuce, to dole hikimar Allah ta nuna sai an samu wasu waɗanda za su ci gaba da taririyar addinin nan, su ɗauke shi kuma su yi tsayin daka na cewa bai ɓacewa. Ba don ƙoƙarinsu ba, Allah ya ba su wannan hikimar. Shi yasa Allah shi yasa manzon Allah ma ya kira su ƴan uwa ne. Su ko ya kira waɗanda an raye suna numfashi tare, suna aikin tare, sahabbai ne. Ya ce, na guraci ina ma za a ce na ga ƴan uwana. Suka ce, ya Rasulallah, mu ba ƴan uwanka ba ne? Ce, a antum ashabi, amma ƴan uwana suna can tahi. Allah ya sa muna, Allah ya sa muna cikin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ya san haka zai wuce, sahabbai za su wuce, amma Alƙur'anin zai tabbatu, sunna za ta tabbatu. Kuma abin da ya samu addinan annaban da suka gabata na surkulle da shirme da wasu makiya addini sun kasa, shi ma za a sa cikin wannan addini. Sai ba mu kariya, ya ba mu immunity, ya yi mana kandagarki in case abu ya same ka, kakkazan dolo ko wawa. Ga ka'ida na farko kamun mu san haka, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamun in zo ga wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana abin da ne ambata muku na cewa iftaraqatil yahudu ala 71 firqa وافترقت النصارى على ثنتين كو 72 فرقة. سيتي وستفترق أمتي على 73 فرقة كلها في النار. Wannan tarihi na Annabi ya ba mu, sannan ya ba mu future. Ya ce Yahudawa sun kasu kashi 71, Kiristoci ko Nasara sun kasu kashi 72. Annabi bai yabi kowa daga cikinsu ba, duk gangama haɗe tura wuta. Duk 71 Yahudawa babu na ƙwarai, duk 72 na Kirista babu na ƙwarai. Saboda mi? Saboda a kula, Yahudu Nasara ya ce musu, shi ko Yahudanci da Nasaranci ba addinin Allah ba ne, biɗa ce. Kamar yau an ka ce Shi'a ko kaza, kakka ce addini na, in addini da ba sai dai shi samu ka ɗauki langwaciya mu ce addinin Shi'a, ba Musulunci na ba, kila ku gane. To Yahudanci ba addinin Annabi Musa na ba, Kiristanci ba addinin Annabi Isa na ba. Musa da Isa alaihi assalamu addinin su Musulunci. Ina jin ba ku da buƙata bayani, kun san da wannan. Shi yasa duk kashin nan 71 na Yahudu yan wuta na, kakka ji tsoro. Duk kashi 72 da na Nasara yan wuta na, ba wani abu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar, ya ba da bishara. Tsoratarwa, ya ce al'ummata za ta kasu kashi 73. Kaga abin tsoro na. Ashe abin da ya samu Yahudawa, abin da ya samu Kiristoci zai same mu. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kulluha finnari illa wahida. Wannan bishara ta, dukansu yan wuta na, dukansu sai sun shiga wuta. In canza ko ba yan wuta ba, sai sun shiga wuta. Illa wahida, banda guda, banda guda. Wannan ashe har yanzu to ka ji dan sanyi sanyi, ko ba haka ba? Ashe ƙoƙari za kai, kai bawan Allah, kai ƙoƙari ka zan cikin gudan. An fahimta? Sai Annabi ya bamu hadisin da malam ya ja, hadisin Irbad ibn Sariya, cewa mi ina actual rabe-raben.
Irbanu bin Sari ya ce wa'adana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maw'izatan baligha wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun hatta qulna ka'annaha maw'izatu muwaddi' fa awsina ya Rasulullah. Na jan kun san wannan, ko ɗiyan ku sun san shi to islamiyya. Ya ce ai muna wa'azi muka girgiza, zuciya ta tsorata, idanu muka yi kuka, muka ce wannan wa'azin da annabi kai na ban kwana na alamar duniya zai bari. To kar mu kuskure ya tahiya ta ban mu haka. Ya Rasulullahi, faɗa muna abin da zai amfane mu koda baka nan. Qala usikum bi taqwallah was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaikum abdun habashi. Kun san hadisi. Ina muku wasiya ku bi Allah kai da ƙafa, ku ji tsoron Allah, ku tsare ayyuka ne wajibai, gudane ku kauce mai taqwallah, sannan ku yi da'a ga shugabanni, was-sami wat-ta'a wa in ta'ammara alaikum abdun habashi. Abin da muka faɗi yanzu aka ce minahiki an ba shi kuɗi, ko ba haka ba? Shine aka faɗi wa in ta'ammara alaikum abdun habashi, nassin aya duk gashi nan. Kullum ka ja hadisi ɗaya biyu sai ka samu irin wannan hadisi. Kullum ka ja hadisi sai ka samu irin wannan. Jazakallahu khairan. Ci gaba, annabi sallallahu alaihi wasallam ci gaba, shi attagin da kaso in ce muku, ya ce fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Duk wanda ya tsawon rayuwa daga cikin ku fa sayara ikhtilafan kathira. Shi ya muhallu shahidi, shi ya iftaraqat wa sataftariqu ummati ala thalatha ikhtilafan kathira. Annabi da kai ne kwadi zai ga saɓani da yawa, zai ga saɓani da yawa. Za ka ga rikici a ɗi, wannan ya kwashi wannan, yanna ana mi ana mi, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya tuma ya faɗo ya ce kai ƙarya haka, kai ƙarya haka, ganawa. Ikhtilafan kathira. Kamar su ce to ya Rasulullahi, mi ashawara? Shi ya samu alhamdulillah ba rikici muka gudu ba, ba tashin hankali ko hayaniya ba. Annabi ya ba mu shawara. Mi ashawara ya Rasulullah? Sai ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Wannan shine dibi annabi da bakin annabi ta hito, alaikum bi sunnati. Ka ce ahlus sunna, sunan ahlus sunna bid'a ta, gashi ya hito ga bakin annabi, ku riƙi sunnata wa sunnatil khulafa'i rashidin, kuma sunna khalifofi. Wawul lil atafi litaghayur sifati la litaghayur dhawati. Sunnata kuma sunna sahabbaina duk tare, dun da ma sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam kan sunna annabi suke, ba tasu daban ta annabi daban. Ina fatan mu gane. Sannan duk ɗaya kai ba haka nan kakkai gangami jo wala talbisul haqqa bil batil. Kana sunna kuma kana so dorin wani abu ka soka. In sunna ba ta karɓa haka, sunna ita kadai. Sai ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin, ya ce abdu alaiha bin nawajis. Bai tsaya na ba, sai ce wa iyyakum wa muhdathatil umuri. Ba a mix, ba a haɗa biyu. Kuma in za ka yi udkhulu fi silmi kafa, sunna akai. Saboda haka ko da abin bai ma daɗi ba ko ya ma daɗi dai, an ka ce sunna ta bi. Ko mi sun haka yadda abin an ka ce bid'a ta bari. Wa iyyakum wa mukhtalafati wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'a. Ashe kaga ahlul bid'i ko yan bid'a da yan sunna ga bakin annabi ta hito. Kai ka ce wai sunnan ma sunan wai mun muka samu kanmu sunan ga bakin annabi ta hito. Ina fata ku gane wannan. Amma dai sai sunnat tana da wani abu, sharaɗi biyu daga cikin sharuɗan da aka biya. Wa sunnatil khulafa'ir rashidin, sai ce ar-rashidin al-mahdiyyin. Ar-rashidin masu aikin ƙwarai, al-mahdiyyin masu nagartaccen ilimi, masu ilimi. Ba a biya jahili, ba a biya jahili, sannan kuma ba a biya ɗan taɓargaza. Waɗanda sai sun haɗu. Rushudu shiryayye, mai kula da dokokin Allah, mai kula da bauta ma Allah, sannan kuma yana da ilimin sunnat. Don in mutum bai da ilimin sunna to zai ja ka cikin karangiya da ƙaya, ƙarshe kuma ka ɓace, ya ɓace, ka ɓace. Kun san fasu'ilu fa'aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Wani hadisi na nikace kun tuno ai. Saboda haka dan bid'a ba shi kadai ba, a'a, ko mai cewa sunna yake in jahili na to bata zai kawo ma. Allah samu gane abin da ka so in ce yanzu. Kun fahimci an ka ce ahlus sunna wal jama'a ashe tan a ce tabbatatta ta ko?
Na ji wani farfesa, amma ba ahlus sunna na ba, kuma ba garin ga yake ba, ya ce ai ahlus sunna, yan ahlus sunna ai ƙari sunan ƙarya na sun ka samu kansu don cewa su ahlus sunna wal jama'a, wal jama'a. Ai ga su kowa rarrabe, sun ɗauki sun ƙawata kansu, suka sa kansu aljama'a. Amma ga shi ahlus sunna na Kaduna daban, na Kano daban, na Sokoto daban, kuma ba kan haɗe suke ba. Saboda haka ina jama'a? Shi ya aza inda kila wuta ta ya aza jama'a ɗin ta yanzu aka rufe haka ya aza, kuma wai farfesa. To tsayin kai wancan hadisi da manzon Allah ya ce iftaraqatil yahudu ala 71 firqa wa iftaraqatin nasara ala 72 firqa, yace wa sataftariqu ummati ala 73 firqa, yace kulluha fi nari illa wahida. A ruwa Imam Ahmad da aka tambayi manzon Allah wace ce wahida ɗin nan da ba ta shiga wuta, yace hiyal jama'a. Al jama'a, haka annabi ya fassara ta a ɗayan lafazin. A ɗayan lafazin ce mata yayi wadda a bisa abin da nake yau ni da sahabbaina. Amma abin da ka so in kawo muku aljama'a, ashe bata hito ba kenan, ba mu samu as-sunna ba, ba mu samu aljama'a ba. Idan sahabbai suka hada tarkibin sun kace ahlus sunna wal jama'a, mi abida a ciki? Sannan ahlus sunna aljama'a da aka nuhi su munan muka nuhi, ana nuhin kai waɗancan na magabata, ku ba gane ba. Kila an gane su Abubakar, su Umar, duk sahabban nan wasabiquna al-awwaluna ɗin nan min al-muhajirin wal ansar, suna aljama'a din. Kila kun gane wannan. An fahimci sunan ba bid'a ba ne? An fahimci sunan sananne na registered name ne ko? Annabi hadisi ya ce alaikum bil jama'a fa inna yadallahi ma'al jama'a. Kun fahimci akwai jama'a. Kalimar sunna kun san ta maimaitu da yawa cikin Qur'ani har babu iyaka. Ihada ta ka zagaye ta ka ce ka addade, sai dai ka abin da ya samu. Saboda haka ya jama'a, ahlus sunna ba wai wani suna na da yau yan 20th century suka samu kansu ba, ko a ce su Ibnu Baz magabatanmu suka samu kansu, ko Muhammadu ibn Abdul Wahhab ya samu kai ne, ko Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ɗalibai ne sukan kiran su kansu. Kai wuce nan, ba ma Imam Malik da Shafi da Ahmad da bin Hanbal da Abu Hanif suka samu kansu. Wuce nan malam, wuce nan. Suna na wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya zana ma wasu al'umma kamun su taho. Su ne waɗanne al'umma? Sai ƙara fassara mana suwa an waɗannan. Yace la tazalu ta'ifatun, la tazalu ta'ifatun min ummati ala al-haqq zahirina ala al-haqqi la yadurruhum man khadhalahum wala man nawahum hatta ya'tiya amrullah. Ga wani lafazi hatta taquma as-sa'a, amma sun fassara shi hatta ya'tiya amrullah. Cewa annabi sallallahu alaihi wasallam cikin al'umma ta za a samu 'yan tsayin daka masu jajircewa, suna bisa abin da nake akai ne alal haqq, yace alal haqq. To ko ka san manzo sallallahu alaihi wasallam ja'a bil haqq, ka san da al haqq, da an ce al haqq suna addini a Qur'ani ya yi mai title da yawa. Ya ce Islam, ya ce mai iman, ya ce mai taqwa, ya ce al haqq. Ko ba haka ba? Al haqq da korare da ya zo al haqq yana nuhin addini, wani lokaci ma al haqq yana nuhin Allah. To cewa alhaqqa nan addini, suna riƙe da addinin gari nake wanda ba a canza shi ba, kuma su riƙe hijaba hatta ya ati amrullah. Wannan hadisi shi ya ba mu musharat. Ashe su Imamu Malik ko kamun su da sun kazan ahlus sunna, su Imamu Shafi'i da sauransu, hakka to su Ibnu Taymiyya, su Ibnu Qayyim da sun ka zama ahlus sunna, ka gangaro su malaman da suka biyo bayan su ila, ashe ba mu ɗabe tsammani, ashe da mu cikin insha Allah, tun da ya ce hatta ya atiya amrullah, ashe har yanzu muna iya shiga. Ina fatan mu gane. Ala kulli halin, waɗannan masu riko da wannan su ne ake ce ma ahlus sunna. Hadisai da suka taho akan kiran ahlus sunna ahlus sunna daga manzo sallallahu alaihi sunna da yawa. Hadisai ko athara suka hito, sahabbai suna cewa ahlus sunna. In muka ɗauko irin abin da zo da shi na cewa komai sai an bata, lokacin bai isa. Amma dai mun fahimci cewa ahlus sunna wasu mutane na da annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu za su zo kuma za su yi riƙe da addini. Kila an fahimta. Kuma ashe shi yasa baka ga ahlu kalima ahlus sunna wal jama'a cikin Qur'ani ba. In ka fahimci karatun ba ka ganin ta. A Alqur'ani ya kira sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam mu'minun, ya ayyuhal ladina amanu, su aka nuhi.
Su mummi su sahabban annabi aka ne kawai, fassara direct. In ka ce kana ciki, to kawai albarka ta ka samu, albarkar sahabban ka samu, amma suna aka ne don lokacin baka nan, mun sha faɗa haka. Almuttaquna suna, almu'minuna suna, ko ba haka ba? Duk sunan kirki na gama gari sahabban annabin aka nuhi. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Laysa albirra can ƙarshe ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Da mu'minun, da innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati har zuwa ƙarshen aya. Wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirati, duk titles ɗin nan sahabbai aka yi. Kila an fahimta, saboda suna da sunaye. Wani abu na sunan gada muka samu ahlus sunna wal jama'a, wani abu na manzo sallallahu alaihi wasallam ya darajanta mu da shi. Ishara yana wani abu da aka ce ma iha cikin ƙarƙashin kalimat, za ka ji kamar annabi na son ya ce wasu mutane na da za su zo baya, ana ƙoƙarin a turmuje addini, sun yi tsayin daka sai sun kare addinin. Title na wasu waɗanda ko da suka zo sahabbai sun wuce, duk da sahabban su ne ahlus sunnan na gangariya, amma ba sa musu wannan ba saboda yana da alama kamar suna riko da addinin kuma sun hana ya mutu. Ina fata kun gane wannan. Wani aiki na annabi ya aza musu. Bari in je ga gaba gabar da suka sa malayan ambata masu hidda unwani ko maudu'i ko topic ɗin karatun na cewa sifofin ahalus sunna da ɗabi'unsu. Bai yiwa, yana da yawa, bai gamuwa ɗaya rana, bai gamuwa a karmakallahu, bai gamuwa lacca laccat. Hasali malami guda ko ni ko malam Marafa kila ba mu yanta laccan kai laccan mutanen gari ta, laccan mutanen gari ta. Sifofin ahlus sunna ka in kana magana ahlus sunna kana magana da duniya fa jama'a, duniya kaka magana, kuma duniya tun can ila mina haza ila mil qiyamati, duniya wasu tsintsan mutane, tatattun mutane, khairu khalqillahi ba'da al-anbiya, suna kaka magana fa. Kana son cikin awa guda ka bani minti 30 ko awa guda ka ce ma samarin sifatu ahli sunnati wal jama'a, ina jin bai yiwa, sai dai mu dan tsokalo. Kuma kamata a ce sifofin ahlus sunna ko a ce kaɗan daga cikin sifofin ahlus sunna mu dan yi shi ni da malam Marafa, wata rana mu ƙara, wata rana mu ƙara, wanka samu wani malami ya sa don daga cikin sifofinsu za mu waɗi wani abu. Sifofin ahlus sunna, in dai ahlus sunna na maganar su ba ta warware juna, duk abin da na farko ya faɗi na baya tabbatarwa zai yi, amma ba ta warware juna. In ka ji warwara, wani ya ce i, wani ya ce a'a, to ita bid'a mallan, ita bid'a. Amma ahlus sunna ba ta warwara. Kila an fahimta. Sannan ɗabi'un ahlus sunna kuma, in ka ce ɗabi'u ba sani yana nuna khuluqu akhlaqu. In ka ce akhlaqu, to kana khuluquhul qur'anu, shi annabi tunda shi muka koyi da shi, ko shi ahlus sunna ka koyi da shi, Allah ya sa mu ciki. Ka in ce mu ahlus sunna wani ya ce ina wanke kaina, amma ina roƙon Allah ya sa mu ciki. To kaga in ka ce sifatu ko khuluqu ahl akhlaqu ahli sunna, kana so in sabke ma qur'ani, ko ba haka ba? So haka in tafsirance ma qur'ani, kaga abu na mai yawa. Amma so da yawa abin da ka sani in ba a faɗa ma shi ba ka gano shi. To jama'a, bari mu aje ɗabi'u ko halayen ahlus sunna sai lacca ta gaba, sai mu ɗauki simat, sifat, khasa'is. Abinda muka so characteristics, wasu abubuwa ga ahlus sunna ɗai kaka samu su, shi nika so mu faɗi. Da in na faɗi gama gari, da ina ce komi na faɗi, to ai mallan, ai ko ba Yahudi yana da halin ƙwarai, ai Allah ce laisu sawa'a, ko shi yana ana samu. Kila kun fahimci abin da ka nuhi. Ko shedan kila kana dan samu dan wani abu na ƙwarai ana samu. Kun san ya dan taba wadda gaskiya guda, ko ba haka ba? Duk da dai bata zama a bashi approval cewa magasgaci na ba, kazubun na, amma ya dan taba faɗi. Abin da ka so in ce, saboda haka jama'a, in za mu karatun sifofin ahlus sunna, dun kai wanda kana son ka mai san ma ahlus sunna raddi, ko kai wanda shigau kake cikin sunna amma kana son ta, don ka fahimci abubuwan, akwai sifofin mumminai gama gari gaba ɗai, ko musulmi, ko da shi aka shiga addinin, wanda in babu shi ba a mali sahawa da kai. To bisa plus waɗannan ga wasu sifofi waɗanda yake sai namijin tsaye. An gane wannan? Shi a ahlus sunna. Ba sani ko kun gane wannan. Saboda haka Yanzu misali, in ka ce sifofin ahalus sunna imani da Allah, so ne ka sa shi. To ahalus sunna ba mumini ba, imani da Allah, imani da Allah, tsaye da sallah, ba da zakka, aikin haji, ko ba haka ba? To in kana faɗin haka, to shi ko ordinary musulmi wa bayin su? Ka nan kila ka kawo shubha ko ka kawo wani abu, ko yanzu in na faɗi wasu abu na ki faɗin wancan, sai ya ce ka gani, sai ya yi min ilzami, ya ce kaga bai ko ba su kenan, ba su imani da ba su imani ba tunda bai faɗai ba. Ban sani ko kun gane. Bas ba mu bai faɗai ba, ba su sallah bai faɗai ba, ba su azaka bai faɗai ba. Waɗannan in ma baka da su, ko ƙamshin musulunci baka jiya ba. Son muka ka gano kai ahlus sunna fa imani na musulunci na wa ziyada. An fahimce ni? Wani promotion na ka samu, to suna muka so mu yi concentration kansu. Amma in kana magana halayen musulmi, to sun yi ɗaruruwa na. Ko wani ba Allah al ya wani littafi Khuluqul Muslim, sai da ya kawo akhlaq na mumini, ba da ahlus sunna ba, na mumini in general 72, 72. Yawwa, tunda ba muna da ɗabi'a mu ba ba ƙungiyar takafiriya muke ba, kowa kahiri. A'a, ba wai dole don baka zan ahlus sunna ba to kawai ma'ana ka kahiri ba, haka ka nuna ba. A kana zan baka zan ahlus sunna, kana nan musulminka, amma mai sofa ne, ko ba haka ba? Kila ka samu wani suna ko dan biɗa ko dan wani abu, ko ba haka? An ba wai kahiri ba. Saboda haka jama'a, ku fahimci inda muka sa gaba. A gurguje zan tafi kuma zan tsallake waɗanda malai ambata insha Allah ta'ala. Hadisai da sunan da yawa suka yi magana al'umma sai sun rarraba. Saboda haka kan mu yi mamaki komi rarrabuwar da gani, kar hankali kan tashi. A gurguje, daga cikin ahlus sunna, wasu ban ko magana kansu sai gaba. Daga cikin sifat ko khasa'is na ahlus sunna, athabatu ala alhaq, tabbatu riƙon gaskiya. Ahlus sunna ba a samu su da ujuru. Ahlus sunna gaskiya ita yake biya duk inda ta bayyana gare, ba tare da cewa ne huɗe ta ba, kowa ne, ko gidanmu ko ba gidanmu ba, ko mallamina ko ba mallamina ba. Malam Marafa ya gama da wannan. Ko mallamina ko ba mallamina ba, ko dan ƙungiyar mu ko ba dan ƙungiyar mu ba, kowa ne. Athabatu alal haqq, riƙon gaskiya ga bakin kowa ta hito. Wannan a gurguje kenan. Ahlus sunna yana da aqida cewa hanyar salaf, waɗanda ya biya sahabban manzon Allah da tabi'ina da su mazahibul arba'a, hanyar su hiyal aslamu wal a'lamu wal ahkamu. Ita ce mafi tsira, ita ce mafi ilimi, ita ce kuma wadda babu kure ciki. In kana jin sunna tana akwai matsaloli, ai ahlus sunna matsala gare su, kaza kaza, ai su kaza kaza kaza, shi ya kasa bambance, bai san ahlus sunna ba har yanzu. Shi kai ne matsala ta ka faɗa ma, saboda yawa kai ne rijista ko ayyada ko ba yadda ba. Abinda muka son ka gano, ka san su waye ahlus sunna, sai ka auna kanka. Insha Allah yanzu in muka gani da abinda za mu faɗi, sai ka auna kanka, shin ya kamata kana cikin ahlus sunna 100% ko kana da gibi? Sai ka ƙoƙari kai topping. Kila fahimta, ba muna son mu tsarkake kawunan mu ba. Kaga haka kake gaskiya dai, kana riƙon gaskiya, ku ce min ɗaya. Na biyu, kakkasa shakku ga aƙidarka, kakkasa shakku ga aƙidarka. Aƙida ahlus sunna muka nuhi, za mu yi wani ɗan bayani, ba aƙida ta ko taka ko tashi komi ba, ko abin da ni na gani, a'a, abin da ahlus sunna sun ka gani, abin da ahlus sunna sun ka ittifaki. Waɗancan don an riga an gama komi fa, an riga an gama, ba wani abu sabon lambobi za mu karawa ba. Su ɗin na a gurguje za mu jama'a mu tahi. Ahlus sunna su ne mafi sanin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan halayen manzon Allah, zantukansa, ayyukansa, shigarsa, fitarsa, yaƙuƙansa, ciki da bai, zamantakewarsa da abokaninsa, da 'ya'yansa, da matansa, da masoyansa, da maƙiyansa. Ahlus sunna shi ya san kaffa kulan rayuwar annabi. Ahlus sunna, ba kai nika ni, ahlus sunna, ahlus sunna. Sai ka auna kai ka san haka, in baka san haka ba akwai gibewa. Saniya ka sani don ka duk inda baka da sai ka ciki. Ahlus sunna. Saboda haka shi yasa da nan Malamai sun ka ce ahalus sunnati hum ahalul athari, shi yasa suka ce ahalul hadisi. Ahalus sunna sun ka ce malaman hadisi, ahalus sunna sun ka ce malaman. Amma ka dibi waɗanda su ba su danganta kansu kan ahalus sunna, wane littahi na aƙida suka karantarwa? Ko tafsiri suka suna kasu ce ma to kai kana nufin Qur'ani shi ba aqida ba littafi a shi ya ummu. Amma in suna karatun tafsiri suna magana aqida, ba su yi, ba su magana aqida, sai dai zaurance da wasu tatsuniyoyi da isra'iliyati da wasu fatawoyi marasa tushe. Amma aqidar da Qur'ani ya sauka don kare ta, ba su magana kan aqida. Littafai aƙida sun hiso shurin masaki, ba ɗaruruwa ba, dubbai. Faɗa min waɗanda sun kai suna ga bid'anci ko waɗanda ba su danganta kansu ga bid'a, wani littafi guda na sunna aƙida sun kai sun kasabke? Kai ko mu ahlus sunna wasu masu kunhon baki, faɗa min wani littafi, faɗa min littafi 10 da sun kasabke na aƙida. Babu, ba su karatun aƙida. Abu na gaba, na shida, ahlus sunna wasatiyya, wa kadhalika ja'alnakum ummatan, tsaka-tsaki suke, bainal ifrat wat tafrid, bainal israf wat taqdir, bainal wa'd wal wa'id, bainar jabariya wal irja. Ahlus sunna haka suke, tsaka-tsaki, ba su wuce gona da iri. Shi yasa Ibn Taymiyya ka cewa kana son ka gane misalin ahlus sunna a sauran cikin musulmi, cikin sauran ƙungiyoyin yan bid'a, eh to ɗauki musulmi a cikin ƙungiyoyi ko ku addinai, ga ba Yahudi, ga Kirista, ga Buddhism, ga ba Almaniya godless, ga kaza, ga kaza, ga musulmi tsintsa tantagariya, abin riko da aga musulmi suna da shi su waɗannan. To haka 'yan ahalus sunna ya shiga cikin firaq adalla, to haka ya zama. Sai ka sami wannan ya sheƙa da gudu, yamruquna min ad-dini kama yamruqu as-sahmu min ar-ray, sun fita fit. Wani a manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙaryata, wani ya ce a'a Allah na. Haka ya ka bambanta. Wannan ya ƙaryata annabi, wannan ya ƙaryata annabi, wannan ya ce Allah na. Ai mun san waɗanda ce manzon Allah ba manzon Allah ba, har shehu na wasu sun ce musu Allah. A sahabbai wannan bauta masa sahabbai, wani ya muce ba ce musu murtaddai, ya sun yi ridda. To shi ahlus sunna bainal ifrati wat tafrit. Ahlus sunna, abu na bakwai, ƙoƙari, yana ƙoƙari akan haɗa kan jama'a da ɗunki tsakaninsu da ƙoƙarin ganin cewa ba a samu saɓani ba. Ahlus sunna ba cewa yake ya haɗi duk wanda ka taya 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 taya, ba haka ahlus sunna ka ciya ba. Hitta addini in ka ga da ba mi ruwana. Ah, subhanallah, ahlus sunna sai ka shigo addinin. La an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Mallan da shi zaka taya addini, ba so aka kore kowa ba. Ahlus sunna ba haka yake ba, ba so yake duk Sakkwato su kahirce ba. Shi tsammani yake ya kahirce duk Sakkwato shi aljanna yi. Ƙaryata, ƙaryata, bai yiwa ka shiga aljanna kai dai, tun aljanna ba don kai dai an kai ta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam aikin nan ya taho yana kiran jama'a. Wani irin walakanci da musgunawa annabi bai gani ba, amma yana sassabci. Sahabban manzo sallallahu alaihi suka ce ya suka ce wani sahabi na cewa lokacin da aka zo sulhu Hudaybiyya, irin taushin da annabi yayi da irin reni da walakanci da suka saka ma annabi da irin sharuɗa masu nauyi waɗanda aka ganin kamar bai iya riƙa su, yana cewa mun jiya, mun jiya. Su suka ce wallahi sai da muka ji tausan annabi, sai da muka ji tausan annabi. Umar na ce ya Rasulullahi, ashe ba bisa gaskiya muke ba? Ƙwarai bisa gaskiya muke ya Rasulullahi, ya muka ɗauka walakanci, mu ɗauka makan walakanci. Annabi yadda Umar ya ce Umar, ni manzon Allah nake. Sai hankali ya dawo taitayin shi. Haka yake. Saboda haka ahlus sunna ganin ya kai an ɗunki, ganin ya kai wanda bai gane bai gane, wanda bai shigo bai shigo. Annabi ya ce antum munafirun, yana wasu Mu'adh ibn Jabal faɗa. Annabi ya ce bu'ithtum Mubashirin la munaffirin. Allah ya aiko ku don ku kira, ku yi bishara, ku sa mutane addini, ba don su kore kowa ba. Afattanun anta ya Mu'adh? Kuna da waɗannan hadisai, me yasa ba amfani da su? Faɗa min hadisi guda da annabi ce uwarka taiban wuri, taiban wuri, in kai kakkai, in kakka kakkai ka ciki. Faɗa min guda, faɗa min guda. Babu shi, babu shi. Saboda haka addinin nan son aka a shigo. Mala, in ka iya da'awa za ka fahimci wani abu. Mafi yawan waɗanda su riga suka faɗa da kai da sauransu, in dai kana da'awa kan gaskiya, ashe ba su gane ba ne, ba su gane ba ne. Ni manzo sallah sun ka ambata wani annabi da mutane ne suka jihoi, suka zuban mai da jini, amma yana ce Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ba su sani ba ne. Yawwa, ba su sani ba. Eh, to yi ƙoƙarin ka sanar da su. Shi yasa manzo sallallahu alaihi da ana rubuta wannan agreement ko treaty aka ce mai da turanci, sulhu dai biya, suka ce hadha ma salaha Muhammad Rasulullah. Sai ce a dakata, dakata, ana son a rubuta. Ali na rubuta wannan abin da manzon Allah ya yi sulhu na, sai ce manzon Allah. Sun ka ce a dakata, cire manzon Allah. Da mun san manzon, mun yadda manzon Allah na, muna rigima da shi. Ya aka yi ashe kahiri hika hankali? Ashe wannan sarahatan ya nuna ashe jahilai na ba su san annabi na ba. Amma da suka san annabi na fa, ga suna ba da jininsu, suna ba da 'ya'yansu, suna ba da matansu wajen kare annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mallan, haɗuwar al'umma da sisa ta yahudiya da sisa ta shi'iyya na cewa a tarwatsa musulmi, a rage musu ƙarfi. Ka ce wotata, ka ce wanda kai yayi, wanda bai tashi ta ta wotata. Allah samu gane. Malam ya ambace wanda zan ambata na takwas, aqida ahli sunna ko sifa ahli sunna, riko da Qur'ani jabau, Qur'ani da sunna da ijma'i. A yayin da waɗanda ba su ba, mafarki, an yi mafarki, ilhami, waliyi, shaihi, imami, mallan, ɗan magiro, aljani, duk wani wanda dai ba musulmi ahlus sunna ba, yana da wani abu da ya kaka hujja da shi wanda ba Qur'ani ba sunna ba. Shi ku ahlus sunna da dai ka ce mi, sai ce qala Allah ta'ala, qala Rasulullahi sallallahu haka yake. Kadiba Imam al-Bukhari da farko har ƙarshe, babun fi kaza, haddathana, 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 sai dingiri. Babun fi kaza, haddathana, haddathana, babun fi, duk gaba ɗaya ba magana komi sai ta manzon Allah. To haka ya kamata, haka ya kamata. Shi yasa ba mu da ɗabi'a ma, ko da mun san kamar yadda malam ya magana mai fa'ida, ko da muna da ganin cewa malaman mu suna da ƙoƙari, in muna magana annabi, annabi muka magana, ba maganan girman kowa fi sabilillahi. Annabi mun ka ce. Jama'a, ku dibi irin wadda ahlus sunna nagari irin su Imamul Bukhari, malaman hadisi, ba na ce muku malaman hadisi ne su ne ahlus sunna ba? Don Allah, cikin Bukhari duk in banda annabi, wannan Bukhari ba shi asahu ba, duk sahabai wa an kawa title? Duk cikin sa banda annabi wa an kawa title? Ka ce min babu. Annabi ɗaya an kawa title, ko Rasulullahi ko Nabiyullahi, ko ba haka ba? Qala, shi ba ko wadin suna ne. حدثنا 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 أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، سمعت رسول الله قال، سمعت النبي صلى الله عليه وسلم قال. Kun gane abin da ka magana? Amma me aka cewa? Haddathana al-Humaydi, Humaydi ya kira ni, an Abi Huraira, Abu Huraira ya kira ni, an Abdullahi bin Abbas. An shin me yasa kawo haka darajar ta su Abbas? Annabi ɗaya suka gani. In ana magana annabi, annabi akai. Mu ce annabi ya ce, ka ce mallaminka ya ce. To ko ka ce makanka ahlus sunna, to ka shanshano bid'a. Ko da ahlus jama'a, shi yasa do Allah irin nan ku taya ni dubi tankaɗe da ragaye. Ashe cikin waɗanda ka ce ahlus sunna babu yan bid'a? Akwai, za ku gano haka. Na takwas muke, duk da ban iya kare shi dun 30 na. Na takwas nake. Ni shi matsala ta, kun san lecturing ne kai, ko ba haka ba? Saboda haka in ka fara sai ka kai koro.
Kuma na ce muku bai gamuwa, amma gurguje zan yi don malam ya faɗi wasu kuma tsambare su zan yi. Saboda haka al-iqtisaru ala al-kitab was sunnati wa ijma' al-umma. Ba mu hana ka yabi wani ba, ana yabo, ana yabo. Tunda aiko su ya kamata ka ce a to ashe kiran sahabbai suka san mu ce sun faɗi wani abu wanda in ka shekara shekara Annabi Nuhu baka cin mai. Kai ba gane ba, kakka ce kuma sun rena sahabbai, ba gane ba. In ka shekara shekara Annabi Nuhu baka cin wannan yabon da sun kai musu. An Ibn Abbas sai su ce radiyallahu anhu, an Abi Huraira radiyallahu anhu, an Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu. Wannan suna idan ma saƙo والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم. Faɗa mai wadda wannan title, saboda kakkace sun rena sahabbai. Amma dai tunda suna sakaye sunan Annabi, to kuma ba su sakaye sunan wani don su bambanta. Kila an fahimta, kila ba ku gane, za a gane gaba. Abu na gaba, at-taslimu li nusus shar, miƙa wuya ga nassin shari'a. Duk wanda ka so abu an ce nassi hadisi ko Qur'ani ya hana, wallahi bashi. In ka shekara 30 ko 40 kana kure, sai ka ce Allah shi gafarta min, na ko bari da yau. Shi Ahlus sunna, shi yasa aka ce wa kana Umar waqafan li kitabillahi ko inda kitabillah. Ba Umar ɗaya ba, duk sahabban Annabi haka suke. Saboda haka a jama wai ka tsaya tawili, dan bid'a ka haka nan, akramaka Allah, dan bid'a ka haka nan. Ahlus sunna a ce mai ga hadisi ittifaqal ummati sun yadda ingantacce na, kuma haka suka fassara, amma ka ƙoƙarin kana son kai tawili, ko da ka ce makanka Ahlus sunna, to ka ɗanɗani ko ka kurbi ko ka shaƙi bid'anci. Bid'a ta bid'a taslimu li nusus shar'i. Sannan mi jona da wannan wa fahamuha ala muqtada manhaj salafi, fahimta su akan wanda salaf sun ka fahimtai. Kakkai mi kakkai sabo fassara ta yan 20th century, ba a sabo fassara, wadda take tana nan ba a canza ta. Abu na gaba, jama'a samari, daga cikin Ahlus sunna alihtimamu bil kitabi was sunnati, alihtimamu bil kitabi hifzan wa tilawatan wa tafsira. Kula da Alqur'ani, a hardace shi, a rinka tilawarsa, a rinka tafsirinsa. Ahlus sunna wai sai haga ba kula daga amma zai bi rabbin nasi su ɗaya iya. Wai kuma Ahlus sunna ya tinkahu Ahlus sunna sukutun littafin da an ka kawo mai an ka ce bishi bai kusan shi ko karatu ne bai iya ba, bale ya san ma'ana te, bale ya san fassara te, bale ya san dos and don't, i yayi ko kakkai ya bari, bai sani ba. Ba Ahlus sunna jahili, akramaka Allah, har da cewa akai Qur'ani a karanta, a har da ce, a san tafsiri. Allah ya saka masu malam alkhairi. Wani Ahlus sunna na bubbuta.